إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen gidan Baitul, gidan musulmi, nagartattun musulmi, ina mana barka da warhaka. Yau muna sati na 9 kenan a cikin shirinmu na gidan musulmi, nagartattun musulmi. To yanzu gashi mun shiga Sha'aban, muna 4 ga watan Sha'aban. Kin ga ya kamata a ce mun taɓa yadda za a yi Sha'abana da yadda kuma za a ta marabci wata Ramadana. A matsayinmu na mutane da suke nagartattun musulmi, gida na musulmi, dama an ce afdalul ilmu ilmul hal, mafificin ilimi shine ilimin da yake na lokaci da ya bijiro. Duk sanda al'amari ya bijiro, ya kamata a ce gidan musulmi sun san menene addinin su yake tafe da shi. Shi yasa ma ake da buƙatuwar su san kwanakin watan su na musulunci da watannin su na musulunci, da menene kuma wa'innan watanni ko kwanaki suke bijirowa a matsayinka na musulmi. Tunda dama mun yi shimfiɗa cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci aljanna da mutum ba su dai su bauta ma Allah. To tunda an halicce ka bauta ne, kamata ya a ce ka san menene musulunci, menene yake tafiyar da kai, menene akan me kake, saboda shi musulmi baya tafiya sai a cikin tsari. Addinin musulunci addini ne na tsari, kuma wayayyen addini ne wanda yake tafiya da zamani. To a cikin watanninmu na shekara da muke da su watanni 12, muna da wasu watanni da suke da na alfarma, su ne ashhurul hurum, wanda aka hana abubuwa da dama a cikinsu. Ɗaya mun fita shine Rajab, wanda ya fita kenan kwanaki 4 da suka wuce. An fita Rajab, wanda shi ma akwai abubuwan da ya kamata a ce ka sani a matsayinka. Tunda dai Rajab ya wuce ba mu taɓa shi ba, in su Zulqa'ada, Zulhijja suka zo za mu taɓa su. So shi wannan yana cikin ashhurul hurum. Hikimar da ta sa aka sanya Ramadana a tsakanin ashhurul hurum shine saboda bawa dama a cikin wa'innan watanni na alfarma ba a son sabo, ana son a yawaita ibada. A ƙarshen ayata na cewa fala tazlimu fihinna anfusikum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin wa'innan watanni masu alfarma. Muna da Rajab, muna da Zulqa'ada, muna da Zulhijja, sannan muna da Muharram. To a matsayin ku na gidan musulmi ya kamata ku san wa'innan watanni na alfarma da za mu taɓa su wata rana, wanda ba a son hayaniya, ba a son tashin hankali, ba a son mai gida yana faɗa da matar gida, matar gida ba a son tana tada abokin rayuwarta da ahalinta hankali a cikin wannan wata. To yanzu Rajab ya tafi, sai ga Sha'abana ya shigo. Shi kuma aka yi Sha'aban shine sai mu shiga wata mai albarka, watan Ramadana. To ita shi Ubangiji san kansa ne, san yadda yake so ne yake fifita wani abu akan wani abu. A cikin wata 12 ya cire mana ashhurul hurum guda 4, ya sa su sun fifitu, kuma ya ce ga abubuwan da ba za a yi ba, ga abubuwan da za a yi a cikinsu. Sai a ciki kuma sai ya zo ya cire mana wasu a cikinsu. A rayuwarmu dama muna da wasu kwanaki goma goma wanda suke special guda 3. Muna da kwanaki 10 na watan wannan Ramadanan da muke zuwa zai zo mana. A cikin wannan wata da za a zo mana, zai zo mana nan bacin wannan Sha'aban ya kare, muna da kwanaki 10 a ƙarshen watan wanda su special kwanaki 10 ne, dararansu da wininsu. Amma daransu ya fi wanda a cikin shi ake samun mafificin dare, shine Lailatul Qadr khairun min alfi shahar, a cikin wannan kwanaki 10. Sannan muna da kwanaki 10 na Zulqa'ada, su kuma farkon watan Zulqa'ada, amma na Ramadana shi kuma ƙarshen watan Ramadana ne guda 10, kuma sai aka fitar da special night shine Lailatul Qadr. Shi kuma sai aka sama na watan Muharram, na watan Zulhijja, shi kuma muna da kwanaki farkon watan Zulhijja, a ciki shi kuma aka fitar da special rana, wuni mafi wuni da Allah ya halitta a doron ƙasa. Hadisi ya tabbatar mana babu ranar Arfa.
Irin ranar Arfa wuni. Ita ma sai aka ce mana mai azumi a cikinta ita ma. Ku kalla yadda Allah ke gwama ibadar shi mafi girma, mafi ɗaukaka da azumi. Sai kuma mu tafi, muna da kwanaki 10 na watan Muharram, shi ma da yake cikin ashhurul hurum, shi ma a ciki sai aka umarce mu da yawan azumi a kwanaki 10 in mun iya. Sannan in ma baka iya ba, kana da me na 9 da 10 na Tasu'a da Ashura, shi ma sai aka ƙara gwama mana shi da wani azumi. Wannan duk yana nuna mana falalar azumi da yadda take ba kusanta bawa ga wanda ya halicce shi. Bauta azumi lalle falala ce ga wanda Allah ya bamawa, wanda har a ciki saboda falalar ta Ubangiji ya ƙirƙiri ya halicci wata ƙofa da ake ce mata Babur Rayyan, wadda wannan kofan babu wanda zai shige ta. An ce a filin kiyama za a yi kuwa wayanda suke ma'abota azumi su zo, su za su shiga ta wannan ƙofa. Ubangiji Allah ya samu na cikinta, muna cikin wanda za su shige ta. Sai in ko wa'inda ma'abota azumin nan in sun shiga, sai a maida ta a kulle, wanda duk ba mai azumi ba ne ba zai shiga wannan wata, ba zai shiga wannan ƙofa ta Babur Rayyan ba. A cikin fifiko yadda Ubangiji yake yin abin shi, ya fifita annabawa, wasu annabawan akan annabawa, ya cire 25 ya faɗai su a cikin Alkur'ani. Sannan kuma ya cire mana ulul azmi minar rusul guda biyar, ya fifita su akan 25. Sannan ya cire mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin ulul azmi minar rusul, ya fifita mana shi, wanda shi ne ƙarshen cikan ƙarshen annabawa, bayan shi babu wani manzo. Sannan kuma shine khairul bashar, mafificin halittar da Allah ya halitta a doron ƙasa, ya kuma fifita shi da mafi girman littafi wanda shine Alkur'ani Alkarim. Duk a cikin littattafai da aka yi su babu littafin da ya kai Alkur'ani, wanda yake cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizin. Yi alkawari shi ya saukar da wannan littafi kuma yi alkawarin kare shi. Kowane littafi an iya taba shi, an dan jinkirta shi, an ɗan taɓa shi ya zama ba daidai yadda yake a ingance ba, amma Alkur'ani wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, babu mai iya taɓa shi, saboda wanda ya saukar da shi ya yi alkawarin kare shi. Sai aka ba ma mafificin annabawa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai aka haɗa shi, aka halicce shi a mafificin gari wanda shine Makkatal Mukarrama, sannan kuma ya rayu a Madinatul Munawwara. Shi ma duka daga fifiko ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun sani cewa duk wani musulmi, duk gidan musulmi, burinsu da jin daɗinsu shine zuciyarsu tana ta'allake ga zuwa gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, sannan kuma a gangara zuwa garin Makka domin bautar Allah, domin mun san cewa sallah a wannan masallatai sun fi masallatai da suke garuruwanmu. Dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana horo da cewa la tasuddu rihalikum ila salasatu masajid, kar ku ɗaura ɗamara zuwa ziyarar kowane masallaci sai dai masallatai guda uku. Sai ce masjidi haza, shine Masjidin Nabawi, masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda sallah a cikin shi ya fi sallah 1000 a wurin wani masallacin. Sannan sai ya ce Masjidil Haram, shine wanda yake masjid da yake Maka, wanda yake mai masallacin Ka'aba, wanda shi kuma sallah ya fi mai sallah 100,000 a wani masallacin. Sannan sai Masjidil Aqsa, wanda aka Isra'i da Mihraji da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Shi kuma an wata ruwaya ta ce sallah a masallacin tafi a wani masallaci so 100, so 500, wasu kuma sun ce a'a, 250. To kowanne ma da inda aka yanda inda ya inganta. Wannan yana daga cikin fifiko da aka yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na fallanta shi. Sai kuma da aka tashi, domin kowane wanda zai yi shugabanci sai an karfafe shi da wasu al'umma wanda za su taimake shi a gurin yada wannan aiki nashi mai girma, shine sai aka karfafe shi, aka ba shi sahabbai nagartattu, wanda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake da kanshi yake cewa khairun nasu qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Mafificin alƙarni, al'umma, su ne wa'inda suka rayu da ni, sai masu bin su, sai masu bin su. To kun ga duk wannan yana nuna fifiko na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai aka bashi khairul umma, mafificin al'umman da aka ba da. Mu ne mafificin al'umman da aka yi a doron ƙasa, ba al'umman da aka kira su khairul umma ba, sai dai ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin fifikon da aka yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daɗin tsira ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin sahabban nan da aka bashi, sai aka bashi nagartattu guda huɗu, wanda su ne Kulafa'ur Rashidin, wanda muna da shi Abubakar, Muna da Umar, muna da Uthman, muna da Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare su, domin su karfafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin shi su suka ci gaba da wannan kalifanci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka samu mai asharatu bashirina bil janna, mutum 10 nan da aka yi musu bishara da gidan aljannatin suna duniya, dukansu suna cikin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Ramadana a matsayinmu na gidan musulmi, mafifi nagartattun musulmi, ya kamata a ce Ramadana ya zo kamar yadda in wa'inda suka ɗauki western life ɗin mutane, zaka je duk lokacin da wasu occasions suka zo na shi irin na Yahudancin da makamancin haka, suna sane da wa'innan nambobin nasu, suna sane da dates ɗinsu, suna sane da watansu, sukan taya su su yi wannan. Har ma ya kai ga yanzu a matsayinmu na astaghfirullah, ya kai ga muna ɗebo wa'innan ɗabi'u nasu muna kawo su cikinmu muna yin su. To ku zubar da wa'incan da abin da yake ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da su ba, ku zo da ku ɗauki wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Mata kuma rasulu fa kuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku ku guje shi. Wannan shine umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shine umarnin Allah da kansa ga mu wa'inda aka kira mu da khairul umma. Allah ya sa mu zama daga cikin mafificin alkhairin al'umma. To a sunnace Ramadana ana mishi bar maraba, ana yin maraba da zuwan Ramadana, ana murna. Duk wani nagartaccen musulmi, ɗan gida na gidan musulmi, yanzu jikin shi ma ya canza, murnarsa da tunaninsa ya canza, ya fara mai maraba da watan Ramadana. Saboda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kanshi yakan masa habbai bushara, yana cewa atakum Ramadana, lalle ku watan Ramadana ya zo muku, shaharun mubarak, wata ne mai albarka, faradallahu azza wa jalla alaikum siyamihi, ma Allah ya faranta muku yin sallah, yin azumi a cikin wannan watan. Sannan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bushara ga masahabbai, Allah ya yarda da su, sai ce ana buɗe ƙofofin an sama, wani ruwaya ana buɗe ƙofofin aljanna, sannan ana kulle ƙofofin wutar jahannama. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da musu bishara da cewa ana kuma mai ɗaura shaidanu da shaidanu. Sannan kuma sai yake faɗa cewa lalle lalle kuma a cikin shi akwai wani dare mai alkhairi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu min alfi shahar. Duk yana ɗaya daga cikin bisharan da yake masu habbai, wanda kuma an musu ne saboda ya zo a matsayin hadisi mu ma mai koyi da shi. Sannan sai ya ce mun hurrima khairuha, wanda duk aka haramta mishi alkhairin wannan wata da kuma wannan dare, faqad hurrima, lalle ku an haramta mishi rahama da jin daɗi da kuma albarkar rayuwa. To kun ga a matsayinmu na gidan musulmi da muke bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a ce Ramadana ya zo muna tunasar da iyalanmu da suke cikin gidan musulmi, duk maganarmu, duk motsinmu, kai fa Ramadana a fara countdown, in ji Turawa, ana kirgawa, ai tsora kaza fa kwanan Ramadana, ya watan Sha'aban kwanan shi kaza, tsora kwana kaza fa Ramadana zai zo, me muka tanadan ma watan Ramadana? Wannan duk sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin wata ne da yake zuwa kamar a ce seasonal ibada. Dama akwai wasu ibadoji da Allah yake sawa da hikimansa, sai a barka sai ka shagaltu, sai a je a da kai, sai ka ji ana wata bushara, zo ga wani kwana 10 mai mahimmanci a wata kaza, zo ga wata kwana mafi alkhairi a cikin wata cikin kwanaki, saboda ya zama mana mai wani garaɓasa ne da za mu ƙara a kan ibadojinmu, inda muka yi giɓi mu samu mu ƙara. Shine yake ɗaya daga cikin wannan hikiman ta wannan wata da yake zuwa sau ɗaya a shekara. Kamatuwa ya a matsayin gida na musulmi su zauna su tsara watan Ramadanan su. Menene za mu tsara? Ibadar mu, sannan ciyarwar mu, sadaka kenan, ziyarar mu da sauransu, ya za mu tafiyar da shi? Ya kamata a yi ta bushara ma mutane. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Ramadana yana zuwa, mai kira zai zo yana cewa ya bagi alkhairu aqbil, kai bai yin alkhairi ka ƙara su ko ka kusanto, wa ya bagi ya sharri aksur, kai mai sharri ka rage sharrinka.
Saboda wata ne mai alfarma, wata ne da ake yin ibada, ake son kuma a girmama shi da bautar Allah da neman kusanci zuwa ga Allah. Saboda shi bautar azumi wata bauta ce da take kusantar da bawa zuwa ga Ubangijin shi. Sannan watan Ramadana wata ne da ake yin gasa, ake competition, ake gaggawa, ake rigegeniya a cikin al'amarin watan Ramadana. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sariqu ila sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa janna arduha ka ardis samai wal ardu uiddat lil ladzina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Wannan aya tana nuna mana gaggawa zuwa neman gafaran Ubangijinmu da neman aljanna, saboda babu bawan da zai shiga aljanna face Ubangiji ya gafarta mai. In ka ga bawa ya shiga aljanna, to Allah ya gafarta mai zunubansa ne cikin rahamarsa ne kuma zai shiga, ba dan iyawarka ba, ba dan ibadarka ba. Don haka da ɗaya kai tunanin cewa wai ibadarka ta kai gagarumar da ai kai ta ishe ka fa za ta shigar da kai da aljanna. A zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce daga Ubangiji da yake ba ma wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Nan haka shi yasa yana daga cikin sunnan salafus salih, in suka yi bautar Allah ba su girmama bautar Allah, su sukan kaskantar da ita ta zama karama, sai su dinga tunani la'alla Allah ya ansa bai ansa ba. Shi yasa yana ɗaya daga cikin lokacin da ina ga Sayyidina Abubakar ake tambayin shi, ya ce shi fada zai saka kafarsa ɗaya a cikin aljanna bai ji ɗaya ta biyo shi ba, ba zai ji ya shiga aljanna ba sai ya ji ta hagun ta biyo ta dama. To kin ga falala ce daga Ubangiji. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin wannan falalar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana discipline da ita na lokacin da yake yin sallar tsakar dare har kafafunsa suna kumbura. Wani lokaci wani ruwaya aka ce tana zubar da jini saboda bauta ma Allah da yake yi a cikin dare. Dama shi an ce kumul laila illa qalila. Nana Aisha take ce mishi, ya Rasulullah, ba kai ne aka ce an baka aljanna ba, ba kai ne aka yi maka bishara da aljanna ba, aka ce an yafe maka zunubinka da wanda kai da wanda baka yi ba, amma kake wahalar da kanka kake irin wannan ibada har kana jigatar da kanka? Sai ce, ya Aish, afala akunu abdan shakura, ba zan kasance bawa mai gode ma wanda ya halicce ni ba? Shi nashi godiya ne, ni da kai da ke gaba ɗaya muna bautar Allah domin neman yardarsa ne muke bautata masa, domin ko za Allah zai sa mu samu rabo. A cikin watan Ramadana gida na musulmi ya kamata ya sanya gasa, ya sanya wani competition tsakanin shi da shi da 'ya'yan shi da iyalan shi da mata, wanda ya katma kaza na Kur'ani ga abin da za a iya bashi. Wannan duk encouragement ne, ba bid'a ba ce. Uba na gidan musulmi ya kamata a ce ya saka wasu abubuwa, ko kuma a ce a'a za a yi wata iftar mai kyau irin dai dama ana ci din, amma a dai sanya musu kwaɗayi su yaran, a ce to waye zai mana katma duk sati, waye zai mana katma duk bayan kwana 3, waye zai mana sati 2, waye zai mana a wata ɗaya. Kowanne iyakacin katman da ya na sauka Alkur'ani, iyakacin kyautar da za a yi mishi. Ya halatta a irin wannan, ita ma duka bata fitar ga cikin addini wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wannan di ya halatta, ba za a ce wani abu ba. Ayar Qur'ani tana faɗa a suratul Ali Imran aya ta 133, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarai wad dharra'i wal kazimin al ghaiz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Tana magana ita ma gaggawa zuwa neman gafarar Ubangiji da kuma mai aljanna shi ɗin da yake ake ta magana. Wannan duk ana magana ne a cikin yadda za ku yi gaggawa a watan Ramadana da wajen watan Ramadana. Ita Ramadana kamar playground ne na ai training ɗin bawa ya bauta ma Ubangiji. Ramadana wani training ground ne da ake training bawa, inda an shagaltu ana ta abu, sai a zo watan nan a ce maka duk motsi kaɗan, motsi kaɗan, ibada, sallah, ambaton Allah. Ba a son kana shagaltuwa da abubuwan da ba su da kyau, ana son ka shagaltar da kanka wurin bautar Allah, saboda dama ana son zuciyar da ruhin naka da gangan jikin naka ya san cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. In jikin ya saba, Jiki ya saba, ruhi ya saba, har bayan watan Ramadana za ku ga ya ci gaba da bautar Ubangijin shi, ba zai gajiya ba. Shi yasa za ku ga lokaci lokaci in an tafi an shagaltu, an tafi ana ta wasu hidimomi, sai ka ji ana yi kuwa ana faɗi cewa ku taho, ku taho, ga wasu kwanaki masu alfarma, ga wasu kwanaki da ake samun lada, ga wasu kwanaki da ake bonanza, ga wasu kwanaki da ake gafarar zunubi, saboda a tabbatar maka lallai lallai kai ba a halicce ka ba dan bautar Allah. Yana ɗaya daga cikin hikiman da Allah yake yi shine da aka tashi sallar mu ba a ce mana wai in kika tashi ka bige ta a lokaci guda ba. Da Ubangiji ya so sai ya ce mana in ka tashi sallar nan guda biyar kawai da ka zo ka gama yawon kasuwancinka ko aikinka ko neman duniyanka, kawai in ka zo bacci ka haɗe su duka. A'a, hikiman ita ce in kai sallar subhi sai a barka da tazara mai nisa saboda me? Ka tafi neman duniya. Saboda ayar Qur'ani ta ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Dole a nemi duniya, da me za a yi sadaka, da me za ka ci ka ƙoshi domin ka bauta ma Allah. An kuma mu sani cewa ana ci a ƙoshi domin a bauta ma Allah. In bawa zai ci abinci domin ya saba ma Allah, ba shi da fa'ida, babu ma'ana ya ci wannan abincin domin ya saba ma Allah, ya zama ya kafirce ma ni'imarsa. Sai a zo kuma ka ji a zahar tsakanin da al'asar tana da nisa, shi ma saboda mu tafi mai shagulgulan mu na duniya, mu nemi duniya, amma bil ma'ruf na halal, wurin inda take abu mai da inda yake inda Allah ya sanya shi na halal. Haka sai ka zo a je magriba. To dare kuma da aka ce waje an nanu makun subata waje an laila nahara ma'asha, sai dare kuma sai kaga tsakanin magriba da isha sai aka sa lokacin dan ƙarami, saboda ana son magidanci na gidan musulmi duk inda ya tafi ya dawo ya salla magaribar shi a gida, ya yi ishan shi a unguwarsu kai da magaribarsa, inda in an yi isha abu sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya hana zama bayan sallar isha, a zo cikin iyali a zauna da su, a yi hira da su, a gane wani rayuwa su kai. Za mu tsaya a wannan satin, sai wani sati na gaba in ya zo sai mu ga yaya za mu tunkari watan Ramadana in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ubangiji ya rayuwar mu albarka. Allahumma hayyina muslimin wa tawaffana mu'minan wa ahliqina bis salihin. Allah ka ji kan iyayen mu ka sa kabarin su rauda ne min riyadil janna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.